Ƙididdigar da gwamnatin ta Nijar ta yi na nuni da cewa a shekarar ta bana 'yan ƙasa ta Nijar sama da miliyan 6.600 ne ke cikin mawuyacin hali na rashin abinci sakamakon rashin kyan damuna ko tashe-tashen hankula masu nasaba da hare-haren ta'addanci, musamman a cikin jihohin Tilaberi da Difa. Kuma ƙididdigar har ila yau ta tabbatar da kimanin miliyan 4.600 daga cikin waɗannan mutanen ne ke cikin matsananciyar buƙatar a agaza musu saboda ba su da abincin rana ballantana na marece. To domin taimaka musu ne tuni gwamnatin ta Nijar ta yi wani tsarin agaji a cikin gaggawa, inda ta ce tana buƙatar kuɗi miliyar 279 na sefa. Daga cikin wannan kasafin ne haɗin gwiwar ƙungiyoyin agajin na Croix Rouge na ciki da wajen ƙasar ta Nijar suka ɗau alƙawalin taimakawa da kuɗi miliyar 5 da miliyan 600 na saifa, amma ya zuwa yanzu kashi 56 cikin 100 na wannan kuɗin ne suka samu tarawa. Mai magana da yawun ƙungiyoyin agajin na Croix Rouge, Malam Tijani Amadu, ya ce kasancewar kuɗin bai isa ba ne suka kira wannan taro da ya haɗa jakadan ƙasashen waje da sauran masu hannu da shuni.
Muna so ne su tallafa muna, puisque da mun ka yi sakamakon abun da za a yi, kuɗin nan da mun ka tara ba su isa mu yi wannan duka ayyuka na gaji. Dan shine mun kawo kukanmu zuwa gare su su tallafa muna, dan mu ma mu zuwa mu tallafa ga zuwa ga talaka.
Kuma ya zuwa yanzu me suka ce muku?
Sun ke sun shi daɗi wannan taron da mun kai, sun amsa, kuma kenan akwai alama da za su kawo muna gudunmuwa.
Ministan kula da ayyukan agaji Alhaji Lawan Magaji dai ya nuna gamsuwa matuƙa dangane da wannan yunkurin na ƙungiyoyin agajin na Croix Rouge.
To shine na zo da sunan gwamnati in ɗaga musu damtse, kuma in yi kira, in ƙara kira ga abokan hulɗarsu su kama musu, saboda na ciki ake jan na rijiya. Daga ɓangaren gwamnati, tun wata na biyu, watan Fevrier bana, da gaugawa aka fara abin da ake ce ma sai da abinci mai rahusa. Shi raba abinci tun watan Nuwamba aka fara shi, kuma shugaban kasa Bazoum Muhammad ya ce za a yi wannan aikin har watan Satumba na bana insha Allah. Kuma an ɗauki matakai, muna da ton 80,000 na rabo da aka sa a hannun ƙungiyar da take kula da wannan abin da ake ce ma CCA. Muna da ton 80,000 da aka sa a hannun minista na commerce na wanda zai kula da na saidawa da rahusa.
Tuni dai wasu 'yan ƙasa ta Nijar suka soma tofa albarkacin bakin su dangane da wannan tsari.
Hakikan ya kamata a taimaka ma wa'anga ƙungiyoyin don saboda su samu su kai ɗoki ga jihohi kamar su Tilaberi da su Difa, wa'anda ka gani rashin kwanciyar hankali ya addabe su. Kenan kaga akwai matsalolin abinci a wajen.
To ni a da nake gani, amma gwamnati ne ya kamata ya hidda kuɗi ya so taki, manoma su bunƙasa noma, nan ne za su samu su ci da kansu. Dan wani wanga ya kawo, wanga kawo, ba yi sai su dole dole 'yan ƙasa sun tashi sai ta yunwa.
A ranar 11 ga wannan watan ne dai ƙungiyoyin agajin na Croix Rouge za su sake kiran wani taro domin buɗe gidauniyar a ga abin da aka tara a ƙoƙarin da suke yi na samun kuɗaɗen gudanar da ayyukan agajin da suka tsara.